Ta sunna 1 ga watan Shawwal. Yaushe 1 ga watan Shawwal? Shawwal na musulunci. Shawwal wanda ba na 'yan al'ada ba. Shawwal wanda ba na 'yan gargajiya ba. Jiya Alhamis, jiya 1 ga watan Shawwal na musulunci. Kuma mu watan musulunci shine watan mu. Yau ko 2 ne ga watan Shawwal. To ana idi 2 ga watan Shawwal? Gakka ce eh, gakka ce a'a. Ka ce eh kuma a'a. Inda aka idi 2 ga watan Shawwal ga mutanen da ba su san an ga wata ba sai da rana, kamar irin waɗanda shekaran jiya da wata ya hita ranar Laraba da dare, to ba su san an ga wata ba sai Alhamis da rana suka ji labarin ganin wata, waɗannan za su bar idin su sai yau 2 ga wata. Waɗanda kaga suna da uzuri. Amma mutumin da ya ji labarin ganin wata, ya yi ƙarfin hali ya ƙi idi ranar 1 ga wata, kuma ya zo yau 2 ga wata ya ce idi zai, to ba idi zai ba, wa zai wa idi? Wannan wa daidai yake da kai sallar azhar bayan isha'i. Sallar azhar bayan isha'i, Allah zai karɓa? Wa kai ma? Ba ruwan Allah da wannan. Sadda ya ce aqimis salata liduluki shamsi, to duluki shamsi ya tabbata kaki har an zo lokacin ya hita da gangan, ba uzuri gare ka ba, ba bacci ba mantuwa, da gangan sai da isha'i kace za ka yi sallah azhar. Wa za ka yi ma? Wa zai karɓa? In kai wahala ko da ganga an ka bar sallah sai an ramka ta. Wannan malikanci ne, ba sunnan manzon Allah ba. Wanda ya bar sallah da gangan babu ranko akan shi. Wai magana ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, waɗanda suke la naktubu wa la mutum har al'umma na annabi ka magana. Yace tun da mu al'umma ne ba mu rubutu ba mu hisabi, to yanzu an samu waɗanda sun kasan hisabi, ba dole sai sun koma su mu li ru'yati wa abdiru li ru'yati ba. To akwai wani abu wanda ka zama addini lokacin manzon Allah yanzu ya zama ba addini ba? Yanzu waɗancan hadisan na manzon Allah sun yi asbiya kenan a wuri ne. Ka san saurayi mugun abu ne, kuma ba komai ba ne illa biyan buƙatar wani sarkin gargajiya don yana ba shi buhuwan ɗan gwade. Iya kwata kenan buƙatar kata wadda an gare ka ga sarkinka na gargajiya, shi ya buƙatar ka. Amma wallahi har gare ne, wallahi ya tabbatar da ba gaskiya ya faɗi ba. To ya jama'a, idan aka ce ana haihuwa wata kuma ilimi ne, to da a ce wata sassaƙo shi ake yi kuma a ce ilimi ne, da a ce wata cikin ruwa ake ganin shi a ce ilimi ne, da a ce wata lalabawa aka yi ajiya a ji shi da hannu a ce kuma duk ilimi ne, a ce wata shaƙawa aka yi a ji ƙamshi ne a tabbatar da shi kuma duk ilimi ne. Ana gano su da waɗannan hawasu ɗin. To ba ilimi na ba? To in duk sun tabbata ilimin, kuma a ce duk manzon Allah ya tabbatar da su, to wani manzon Allah ya ce mu ɗauka na gani. Don haka duk waɗancan ko da sun tabbata daga manzon Allah sai mu aje su, tunda manzon Allah bai ce mu bi su ba. Manzon Allah bai mana magana haihuwa wata ba, gani yayi mana magana. Don kana shishigi, don ɗaya kana hurce manzon Allah, manzon Allah ya ce gani, kai ko ka ce haihuwa, kuma ka ce haihuwa za a yi aiki da ita, wai kuma haihuwa za a bi ba ganin ba. Maganar manzon Allah ta zama maganar iska kenan a wurinka, ta zama maganar banza. A ce duk ilimin na mun yarda ilimin ne, ai ilimin bokanci ilimi ne, ilimin sihiri ilimi ne, duk ilmumuka ne, amma an ce a bi shi. Kai mu muna magana ilimin da manzon Allah ya ce abi al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfan. Kai abinda aka ce ma ilimi, Allah ya ce a Alqur'ani, Manzon Allah ya ce a hadisi, sahabban manzon Allah sun yi ittibaki sun ce kaza, to shi a ilimi mu a wurin mu kuma haka ya tabbata gaskiya. Wallahi malaman ilimin bokaye, ilimin malaman hisabi, ilimin malaman taurari, ilimin malaman falaki, mu a wurin mu ba ilimi ba ne. Ko da manzon Allah ya ce ya san da shi, tun da bai ce abin shi ba, to mu ba mu bi ne. Ga hanyoyi guda biyu ko guda uku waɗanda in ka bi za su kai ka buƙatar ka, amma manzon Allah ya ce to bi ga hanya, sai ka canza ka bi wata, kuma ka ce manzon Allah kake so, shi kake bi. Mu muna nan inda manzon Allah ya aje mu. Sumu li ru'yatihi ɗin nan wa abdidu li ru'yatihi, muna nan, ba mu karawa gaba, ba mu gusawa, ba mu tangadawa, ko motsi ba za mu yi ba. Mun tsaya nan kiki kiki, ko a daka, ko a raya, ko a ɗaure, ko a kashe, ko a yanka, duk abin da za a yi, wallahi ba mu barin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, da ƙarfin Allah ba za mu bar maganar manzon Allah ba. Allah, in za mu mutuwa, ka tabbatar da mutuwar mu akan hadisan manzon Allah. Allah, ka tabbatar da mutuwar mu ba mu bar maganar manzon Allah ba. Yayan uwa, waɗannan abubuwa akwai baƙin ciki gare su. Abin baƙin ciki ne kaga mutum ya saba ma sunna, a ce ko damuwa ba kai ba, ka ce huska ka ba ta canzawa, ba ka baƙin ciki, kaga mutum ya saba ma sunna, babu imani gare ka. Akwai wani malami aka ce ko daga Jalingo, daga Jalingo, ko dafta ne ko menene shi dai, ai daga Jalingo, Jalingo ko. To akwai wata shekara wadda shi da baki ne ya buɗe ya ce munan Taraba mun ga wata. Abin da ya faɗa kenan, ya ce amma dole mai ma shugabanni ɗa'a. Kaga manzo Allah bai cikin shugabanni kenan. Shi manzo Allah da ya ce a yi azumi saboda ganin wata, a sha ruwa saboda ganin wata, to shi bai cikin shugabannin da za su bi. Kaga wanga abin tausayi ne. Munan Taraba mun ga wata, amma dole mu yi ma shugabanni ɗa'a. Dole mu bar manzon Allah mu yi ma shugabanni ɗa'a. Shi manzon Allah bai cikin shugabanni waɗanda ake bi. Eh? To, ya kamata abin da Malam Muhalla ya faɗi cewa to in dai haka ne, to ai masallatai su da Juma'a ba shugabannin sun kai ba su dama ba. Duk masallacin Izala da waya a sa masallacin da shugabanni sun ka ba da izini ai. Duk barin su an kai an ka dawo an kai wasu ko. Kuma wa a farkon a raba masallatai da sarakunan gargajiya, ai Izala a farko ko. A raba idi, a raba Juma'a, farkon waɗanda suka fara yi ƙungiyar Izala. Haka ne ko ba haka ba? Wa fara raba sallah da jama'ar gari, a raba sallah da masallacin da sarkin gari ka sallah, a yi wani wa fara yi tsakani da Allah in ba Izala ba? Izala ta fara. Wannan bawan Allah yake magana cewa wannan malamin na Sokoto bai san ko jahilci ke damun shi ba, kuma jahilci murakkari, bai sani ba, bai san bai sani ba. To kun san inda yabban tausayi, duk dogon rubutun da ya yi, babu inda ya yi kira ga majalisar sarki cewa ta zaunar da su da wannan mallamin a yi magana, a yi karatu. Ni na yabban tausayi. Inda dai da gaske kake, sai ka ce kai mallamin nan a haɗa mu da shi, za mu zo a zauna a yi karatu, shi ba da hujjojin shi. Kuma mu mun ta cigiya, duk mallamin da ya haihu ga uwa ta da uba ne ya zo ya zauna da mu. In jahilai muke, ga jahilcin mu, kuma ya gwada mu duniya jahilcin mu. In ko muna da dalili, kuma a ji dalilin mu, ba da son rai ba. Kuma shi sadda ya fito ya fara wa'azi, sannan mun gama yawace ƙasa baki ɗaya. Sadda muka gwargwarmaya ta addini, Sadda aka harbi, sadda aka jiha, sadda aka tasowa a hohoshe mutane gosuna da kawuna, lokacin nan yana ina? Wallahi ba a san da shi ba lokacin. Yaushe an ka san da shi? Bayan rabuwar Izala da ta rabu biyu. Ba mu ce ba a yi shi ba, amma dai shi bai isa hitowa yi wa'azi lokacin ba. Waɗanda jahilan murakabban ne su ne sun ka yaɗa Izala. Waɗanda ya gani jahilan murakabbai ko mu mun ka tallata Izalar. In ya fahimce ta, ƙarƙashin karantarwanmu da wa'azozin mu ya fahimce ta. Su shugaba Balalau, sadda muka gwagwarmaya Izala lokacin Sama'ila Idris, sadda muka tahiya kowace ƙasa, Taraban mun zo, mun zo Jimeta mun yi wa'azin ƙasa, mun zo ina, mun zo ina, mun zo ina, har kan shi Balalau yana ina lokacin? Duk waɗanda da ka guguba da aka Izala, wallahi lokacin na sadda muka gwagwarmaya Izala, wa'azin Izala, wallahi sanin ba a san su ba, wallahi ba a san su ba. To amma wannan ba komi ba. Don Allah, don girman Allah, in kana ganin cewa ba mu da hujja, don Allah ka roƙi majalisar sarkin musulmi cewa ta sa zama. Roƙar majalisar sarkin musulmi ta sa zama, ka ga hujjojinmu. In jahilci gare mu, za ka ga jahilcin. In ko muna da hujja, za ka ga hujjar. Ai ka san ni, misa baka kira ni ka tambaye ni ba? Lokacin da an ka gayyace mu wani taro da an kai a Abuja, na yi bayanin cewa hotannin da 'yan Izala kai, malaman Izala su zo su yi tsaye, mai kyamara ya zo ya ɗauke su hoto, na ce haram na hoton. Ya zo ya yi magana, ni ce haram ne, babu hujja. In kana da hujja ka bani. Bai ba wata hujja ba. Shi Jalingo ɗin, shi Jalingo kai, mu babu inda muka jin kunya faɗin gaskiya ba wallahi. Inda kun san, amma dai akwai matsala guda wadda yake ina tausaya musu akan ta. Kun san an shirya wani taro babba na mahardatan Alkur'ani 30,000 ko kuma makamancin wannan, waɗanda aka ware musu kuɗi wajen biliyan 3, kamar wadda wasu suke cewa, ban sani ba ko haka ne. To bayanin da muka yi sai ya kasance ya rosa wannan taron. Kuma abin mamaki, da an ka tambaye shi wai wanga taro, ya ce ainihin ga inda taron ya hito, gwamnati sai da sauransu, sai ya kai ga cewa wane ne Mai Kyari? Mai Kyari sai ce shi ya ɗauki nauyin taron, taron da zai kai a ci biliyan 3, aka cewa wani mai wata kujera ta gwamnati shi ya ɗauke shi kuma a ƙyale shi. Sai sun ka jayo mai EFCC, sun ka ɗora farauta dai. Sai ya fito ya ce ya ƙare ta cewa ba shi ba, shi ba a yi wannan da shi ba. To in mallami mai da'awa yana hawan mimbari ya yi ƙarya kuma a zo a ƙaryata shi, ai an kai iyaka. Malika da ya ce ƙarya suka yi. To wannan taron ne, wannan kasuwar ce wadda muka yi bayanin ba daidai ba, kasuwar ta mutu, ita a haushin su gare mu. Mun kashe musu kasuwa. Ko gobe kun ka hito da wani abu na 419, wallahi muna mutane bayani ba daidai ba ne. Don da ya hana ku cin kuɗi, kuna so ku ci kuɗin banza, an ce ba a yi, shi ke sai ku ɗauki kafa ku aza muna. To jahilan muke murakabbai, amma dai duk abin da muka yi muna shirye mu ba da hujja kai. Ƙungiyar Izala gaba ɗaya in za ta gayyace mu, muna shirye mu zo mu zauna a yi zama. In majalisar sarkin musulmi za ta gayyace mu, muna shirye mu zauna a yi karatu. Mun sha muku bayani. Ai lokacin yayi Gwandu ko kun sani 2011, lokacin yayi Gwandu, babu sadda an ka ga wata ya watsu cikin Najeriya, har ma dai cikin Sokoto da yawa kamar wannan lokacin. Sun ka zo sun ka zauna, mutanen garuruwa suna zo suna cewa ga mu mun ga wata, a tantance su, a yi musu tambayoyi, a ce an gamsu, ku koma can. Wasu su zo, sai da aka samu garuruwa garuruwa wajen 12. Duk 'yan kwamitin sun ka tantance ganin watan. Aka ce to yanzu a tai a faɗa ma sarki. Sai shi shugaban kwamitin ganin watan ya ce zai tai, an ka tura shi.
A gaya ma sarki mun gamsu da ganin watan waɗanda sun haga wata. Sarki ya ce bai yadda ba. To waɗanga 'yan kwamiti mi amfanin su? Don haka ina jinjina ma a AA Gwandu, Allah ya ji ƙanshi. Yana raye ya ce to wanga muƙami nashi na shugaban kwamitin ganin wata ya aje, tunda ba Allah aka nufi ba. A kan shi ne ya ce kenan ya zan munafuki. Wannan kalmar ta munafuci ita ta ɓata mai rai, ta taso mai da hawan jini. Ya ce duk inda ya yi aiki babu inda an ka taɓa ce mai munafuki. Kuma kun san abin da ya sa ce bai yarda ba? Ya ce bai yarda ba don me? Ya ce don watan ko ba a haife shi ba. Shi ɗai a hujja ta. To jama'a, me a hujja ta kenan? Mallaman taurari a hujja ta sun yi mai magana annabi. To don kai ka bi maganan malaman taurari kuma ka ce baka yarda da ganin wata ba saboda maganar su, kuma mu sai mu zo mu gani mu aje maganar annabi kuma mu zo mu bi ka don kana da aljanna da zaka ba mu, ko kada kana da wutar da zaka samu in ba mu bi ka ba? Baka da aljanna da zaka samu in mun bi ka, baka da wutar da zaka samu in mun kirin ka. Amma annabi ya ce ga magana, kai ka ce ga taka, kuma maganan nan taka kuma haka hili ya faɗi ba an ɗauko an gwada muku ba, inda yake cewa sarkin Yabo an ce Yabo an ga wata, nice ba mu yarda ba. Yace don me? Yace don watan ko ba a ko haife shi ba. Haka wai faɗi da bakin shi. Kun gani ko ba gani ba? To magana ba a haife shi, magana wata, magana malaman taurari ne, magana malaman hisabi ce, magana malaman falaki da ko magana annabi da? To kun ga ya hihita malaman hisabi, kuma malaman duniya kaf na musulunci na sunna, tun daga sahabban annabi, salafan wa khalafan, ahlus sunna salafan wa khalafan, sun yi ittibaki cewa ba a aiki da hisabi wajen tabbatar da ganin wata ko kuma karewar shi ko faruwar shi. Don ga ittifaqin malaman sunna na duka ba har yi na yanzu fa. To kuma shi ne aka so ya tabbatar muna, kuma sai mu bi shi mu rinke ido don kana dan kwaraka baka da dan sana'a kai. Mu ba yan kwaraka ba ne, wallahi muna da sana'o'in mu. Shi yasa wallahi babu mai buɗe muna ido akan addinin ga. Don mu ba zauna jiran ka ba mu ba, wallahi ba mu zauna jiran kowa ya ba mu ba. Duk muna da sana'o'in mu da muka yi. Kai ko in kana da sana'a bata amfane ka don bata raba ka da kwaraka ba, bata raba ka da kare wani don duniya ba, ba don addini ba. Kana can wurin yawon ka na kwaram, a cince ka nan, a cince ka nan. Kuma wallahi mu alhamdulillah, wallahi tun da an ka kore mu daga izala ba mu taɓa yin dana suna an kore mu ba, kuma ba mu taɓa yin baya ba. Babu wata sunna ta annabi. Kun sai an kore mutum daga izala lalacewa ya kai ko ga al'ada ya dawo yana ɓacin wasu sunnoni na manzo Allah. To tun da aka kore mu sai dai mu ƙara bisa ga sunnonin da izala ba ta yi, ba don mu rage ba. Saboda haka korar da an kai mana daga izala doki mun kaci da wasu abubuwa waɗanda duk muna da hujjoji a kansu, a kansu aka kore mu daga izala, kuma mun karɓi korar. Kuma wallahi ko gobe doki muna shirye mu ci doki ko nawa, ko gobe in izala kanta ta zango ɗiya muna yanke da balai waɗanda a cikin izalar. Ku zan da wake gani in ba mu yanke ku ba. Ba shi aka kore mu da izala don shi ba. Muna muka kara muna ƙyale ku, wallahi yan izala in mun kai cikin ku wallahi ba za ku ji daɗi ba. Kuma wallahi in ba ku taha muna lahiya ba, wallahi muna shiga cikin ku. Wallahi wa ga taɓawa da akwai abubuwan da muka sani, wallahi ku ci gaba da dagalan mu, wallahi mu ci gaba da wacancana ku. Don mun ƙyale don alfarma, don ainihin kara. Su kansu waɗanda suke ganin kima ganin suka kuna da mutane, shi ko ɗan siyasa ba gaskiya yake biɗa ba ta dame shi ba, yawan mutane ya dame shi. Ai don yawan kuna ake dube ku, ba wai don gaskiyar da kuke akai ba. Su ma yan siyasa sun kun san ba gaskiya kuke da ita ba, kun sani. Amma kuna zuwa kuna shirya fa wannan ɗinku, ana dubin yawan ku ana muku wannan, mu na banza ne gare mu. Ƙarfin gaskiya ya yi ƙarfin yawa. Ba ruwanmu da ina ridididi.
Amma ku taho da mu da ku mu karrama juna, kowa yawa wani nasiha. Mu in mun kauce, ku yi muna nasiha. In kun kauce, mu yi muku nasiha. Abinda aka shirya, ai nasiha ta mun kai muku cewa ba addini ba ne a ce a tara mahaddata Alƙur'ani 30,000 a Abuja. Wa za a gwada masu? Allah ne a Abuja wanda babu shi Kano, babu shi Kaduna, babu shi Sokoto, babu shi Maiduguri, babu shi sauran faɗin Najeriya. Allah ne a Abuja wanda shi za a gwada makaranta Alƙur'ani. Ai abin da muka ce muku kenan. Matasa da sun ka shirya taron addu'a, su ma da an kai musu nasiha sun gyara, sun jaye cewa za a taro a yi addu'a Abuja. Muka ce, shin addu'a Abuja, Allah a Abuja wanda babu inda yake in ba Abuja ba? To da kaga mutum ya ce a ta yi Abuja a yi addu'a, ɗan 419 ne. Don ko ya faɗa mana inda babu Allah, ya faɗa mana wacce ana karɓar addu'a Abuja inda ba a karɓar ta ko'ina. Ka ce za ku yawon kwaram ɗinku kawai, za ku yi kwaraka, iyakarta kenan. To wasu buwa amsa kuwa, mu ba ruwanmu da su. Kai, mu muna magana akan waɗanda suke magana suna da ilimi. Don haka yanzu dafta, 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 ba mu ce baka da ilimi ba, kana da ilimi, amma ka zo mu zauna da kai, ka yi kira maimakon dogon rubutun da ka yi na banza. Kai ka yi kira cewa a zo a zauna, ka yi kira ga majalisar sarki cewa ta sa zama duk malamai su haɗu. Mu wani da muka so kai kenan, amma ka kasa. Duk dogon rubutun da ya, babu inda ya kira ga cewa a taho a zauna a yi karatu. Kuma shine shugaban majalisar malamai na Izala. Ka gani, Allah shirya da mu. Wannan ba shine aikinmu ba, amma duk lokacin da ka zo ka tare, in ka tare kare cikin ɗaki ka hana mai hitowa, wallahi cikin rigar ka zai kutsa sai ya hita, ko ya ture kai hita, ko ba haka ba? Don haka an kai mu ga bango, kuma wallahi ture mutum muka yi. Duk kyalewar da muka yi, wallahi ka kai mu ga bango, wallahi muna ture ka, wallahi muna ture ka. In dai ta shekaru ta, ba shekarun mu aka yi ba. In ta dadewa ana wa'azin ta, wallahi ba ai dadewar mu ana wa'azin ba. Saboda haka mu kakanninka ne ga wa'azi. Kai hankali, kai hattara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، الحمد لله الذي جعل أمة محمد خير أمة أخرجت للناس، وفضل لها على غيرها بما قامت به من واجبات عظيمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده وصبر وصابر حتى فاز بالنصر المبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين مثلوا الدين وقاموا به وسلم تسليما.
عباد الله، فلقد فخرت هذه الأمة وحق لها أن تفخر بما شهد الله لها وفضلها على غيرها، حيث يقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عباد الله، فمن حقق هذه الأمور الثلاثة، الإيمان بالله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كان من هذه الأمة التي فضلت على الناس، ومن لم يحققها خرج من هذا الوصف الجليل، خرج من هذا الوصف الجليل بقدر ما فاته من التحقيق. عباد الله، إنكم لن تكونوا خير أمة أخرجت للناس حتى تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر. والمعروف كل ما أمر الله به، والمنكر كل ما نهى عنه الله ورسوله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، لقد مرضت القلوب وكاد المرض يقضي على بعضها بالموت، حتى نزعت الغيرة الدينية من كثير منها، فأصبح لا ترى المعروف معروفا ولا المنكر منكرا. أصبح الإنسان من هؤلاء لا يتمعر وجهه ولا يتغير من انتهاك حرمات الله، وكأنه إذا حدث عن انتهاك حرمة من حرمات الله يحدث عن أمر عادي لا يعبأ به. وهذا والله هو الداء العضال الذي هو أعظم من فقد النفوس والأولاد والأموال. يا أمة محمد، يا خير أمة أخرجت للناس، اتقوا ربكم وأمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر وتعاونوا على الحق، ولا تأخذكم في الله لومة لائم، ولا يخوفنكم الشيطان ولا يوهن عزائمكم، فإنكم والله إن صدقتم وأخلصتم النية في تقويم عباد الله وكل شيء يقوم ضدكم سيضمحل ويزول، فالباطل لن يثبت قدماه أمام الحق، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ai akwai wata kadiya kina ganin kila kun manta da ita. Wata shekara Mabera ga an ka ga wata nan Mabera ga mutanen Mabera sun ka tashi sun ka tayi wurin sarkin yaƙin Gagi, sun ka gaya ma dai Magaji sun ga wata, ya tura su wurin sarkin yaƙin Gagi. Sun ka zo da su da jama'ar duka, ga sarkin yaƙin Gagi, ga jama'ar mu da suka ga wata. Sarkin yaƙin Gagi ya kira sarki, ya ɗauki waya ya kira sarki, ya ce ga jama'a ta nan tare da mallamin da an mallamin mu, mun ga wata, jama'a mu sun ga wata. Ya kira bai ɗauka ba, ya kira bai ɗauka ba. Sai ya rubuta mishi text cewa ga jama'a ta nan sun ga wata, ni sarkin yaƙin Gagi ya gwada mini. Ya ce kaga amsar da sarki ya bani, ce min yayi ai ba yau aka dubin wata ba sai gobe. Kun san shekarar nan na an ka zo ga watan layya, watan Zulƙaida ya ƙare, Sai ga watan Zulhijja ya hita, watan Zulqaida yana da kwana 28. Watan Zulqaida na da kwana 28, sai gashi an ga watan Zulhijja. Daɗa a yi nan a yi nan, an karasa abin da za a yi. Yau gashi za a yi Arfa suna 8 ga wata, kuma za a yi hawan Arfa suna da 8 ga wata. A'a, 8 ga watan Zulhijja, ba 9 ga wata aka Arfa ba? To sai gashi Arfa ta haɗo suna 8 ga wata. To jama'a, kun taɓa ganin watan musulunci ya yi kwana 28? Yau Zulƙaida ne sun kamar suwa February. Eh? Ɗan kwana 28 ko? Suka ga ba yadda za a yi. Daɗawa da ya bayani zaka ce to a dai bi su haka nan wadda Saudiya ta ce. Don haka kuma ko magana wancan azumin da ya sa mutane sun ga abin nan ba a yi ba. Eh? Ku ji wannan fa jama'a, wallahi son rai a cikin al'amarin ba mu bin ka bi son rai mu bi ka. A'a, ka bi annabi mu bi ka, bi Allah mu bi ka, bi annabi mu bi ka, bi son ranka mu barka. Bar annabi, ka bar annabi mu barka. Wallahi ko bar annabi muna bari game da wannan matsalar. Amma duk mallamai muna son su haɗu gaba ɗai, duk wanda adda wani abu a tarkato, a zo a zauna da su luku a ƙure su, duniya ta jiya. Yau in duniya ta ji ba mu da hujja, muna sake wa ma wa'azi, wallahi baki ya ruhe. Amma wallahi bakin ga babu mai ruhe shi in ba hujja ba. Zama ɗaya za a yi da mu, hujja ta ruhe muna baki, bakin mu ya ruhu. Amma wallahi in ba da hujja an ruhe muna baki ba, bakin mu bai ruhuwa insha Allah. Wa alaikum assalam.
Wannan lokaci na wani malami yake ba su ɗaya ka ganin wata. Sai ga shi ma.
Awo, cewa wannan mallamin abin da ya ce, duk wanda ya sanarwar ganin wata in ba sarkin musulmi ba to fasiki ne. Shi mallamin, kuma mallamin nan shine wanda ya ce wallahi in ni ga wata da ido na, in sarki bai ce ai azumi ba bai. Mallami ne mai wa'azi. Da ido na in ni ga wata, in sarki ya ce ga ai azumi bai. Kuma lokacin nan shi ya sanarwa, suna Saudiya ya aiko sanarwa cewa ya ce zai ci mu sarki albasa, don haka ga wata ya hita, ga su da za a yi Arfa. To daɗa yanzu ya koma fasiki shi ma, tunda ya ce ba mai faɗin ganin wata sai fasiki ko in ba sarki ba. To kuma ya an tambaye shi wai shin shi sarki, shin ayar Qur'ani take faɗi ganin wata ko hadisin annabi? Kuma babu maslaha ta kawai. Da kowa ya sani wanda ka sanarwar ganin wata shan Abubakar Mahmudu Gumi ko shi ka faɗi a rediyon Kaduna, rediyon tarewa na Kaduna, shi ka faɗin ganin watan azumi, shi ka faɗin ganin watan sallah ko. Yan bid'a suka yawo, sai aka ce to yanzu abin da za a yi don a samu zama lahiya, kowa ya yadda, aka ce to a maida ma sarkin musulmi sanarwa. Sai an kamar su a gare shi. Kaga ba Qur'ani ya ce ko hadisi ya sanarwa ba, maslaha ce kawai. Kuma sai kuma da abu jidali, oh gadon uwayen mu da kakan mu, gadon uwayenka duk abubuwan addini babu wanda ka gada ga uwayenka in ba ganin wata ba. Shi dai ka gada ga uwayenka, shi dai Shehu Usman yayi, shi dai ainihin Muhammadu Bello yayi, shi su Abdullahi suka yi, su Buhari dan Shehu, su Atiku, duk ganin wata ɗaya a aikin da sun kai. Amma kai ba abin da kake cewa wai naku ne, gadon gidanku ne ganin wata, sai ka zan sarkin ganin wata kawai. Shi yanzu duk kariyar musulmi ba aikin ka ba ne. Musulmin ga da aka kace kashi dare da rana, kashe musulmi ya kai, ba ka magana, ba ka damu ba. Wai sai ganin wata za ka yi to kana kohon baki, an yi magana ganin wata, an shiga hurumin ku, an shiga hurumin gidanku. Yan gidanku magabata ba sun tsaya da aikin ganin wata ba ne kawai. Kai ku ka tsayar da aikin ga ganin wata kawai. In an kashe musulmin Sokoto duka baka cewa komi, amma ana kashe Dubora sai kai baki. Dubora kawwa baki, kace wallahi sai an san mata haƙƙin da. Har yanzu akwai waɗanda a tsare akan kashe Dubora. Ha? To ku duba jama'a, ku duba jama'a, duk mallamin da annan yana kare kare mallamin hwada ne, mallaman hwada ne, kuma hwada ba ta kai ku ko'ina. Kai ku hito mallamai ku haɗi gaskiya. Wallahi inda kuna haɗin gaskiya da yanzu ya gyara. Wani mallami ciki, wani limami ne ya ce wallahi mun san sarki ba daidai yake ba, amma wallahi dan abin nan da yaka ba mu ce sa ba mu ibari. Shi ya zo ya faɗi gaskiya.
Eh, Gwandu ɗan boko ne, amma ya yi duk limamman nan da a cikin kwamitin nan. Kun san abin da aka yi radda an kai wannan zaman, sun ka tantance ganin wata, wallahi da sun ka taso kowa ya koma unguwarsu, sai tara mutane sai ce, to ku yi azumin ku gobe, wallahi an ga wata. Sarki kin tuna waye a su yi azumin su dai, watan azumi na yi. Yace kowa ya yi azumi ne. Duk ɗan kwamitin da ya koma haka ya ga mutane ne. Kuma duk mun kira wasu su mu yi magana da su, suka ce wallahi an ga wata, in na gani wata. Sarki da yake bai yadda ba. A tara mallaman addini waɗanda ka tafsiri, waɗanda ke wa'azi, waɗanda ke hudubobi, a tara su su gamsu da ganin wata. Kai da ko a hadari baka iya baka ce wai kai baka yadda ba. Mallamai su zan banza gare ka, kai baka yadda ba. To inda sun yi da AA Gwandu yayi, Allah ya saka mai AA Gwandu da alkhairi, Allah ka gafarta mishi. Ya gwadi shi mutumin addini na, yace shi ya aje don ba gaskiya aka yi. Inda sun aje su ma, ai da yanzu ya gyara. Ai babu wanda ka gyara sarakuna in ba malamai ba. Su malamai sun ka lalace ba mai gyara su, amma da sarakuna da kowa malamai na gyara su. Malamai su ne gishirin al'umma. In wani lalace su ke gyarawa. Yadda gishiri ke gyara abinci, haka malamai ke gyara al'umma. Amma in al'umma sun ka lalace, gishiri ba abin da ka gyara shi. In mallamai sun ka lalace, su ba mai gyara su. Allah shirye da mu.